Labari mai daɗi ga ɗaukacin al'ummar musulmai baki ɗaya. Babban malami Dr. Ahmad Ibn Abubakar Mahmud Gumi ya yi sanadiyyar tuban dubbai na ɓarayi da 'yan garkuwa da gungu na 'yan fashi a wata da'awa da ya kai musu a mahallinsu. Kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo, yayin da wannan malami yake laƙana musu kalamai na tuba a lokacin da suka bayyana tubansu a fili bayan wata nasiha mai ratsa jiki da ya gabatar musu. Sai dai dama an san cewa Dr. Ahmad Gumi mutum ne da yake kutsawa ƙauyuka da dazuzzuka domin kiran arna zuwa ga addinin Musulunci. A irin yawonsa na da'awa ne ya ci karo da irin waɗancan mutane, kamar alamu sun nuna da kansu sun yi ikirari da laifukansu da miyagun ayyukan da suke aikatawa. A nan ne malam ya yi amfani da dama wajen yi musu wa'azi da maganganu waɗanda suke za su iya karya zuciyar duk wanda ya saurara a matsayinsa na mai laifi. Wanda daga ƙarshe waɗannan mutane suka fito suka bayyana tubansu tare da tabbatar da cewa ba za su ƙara komawa zuwa ga wannan mugun laifi. Kar da in cika ku da surutu, bari in bar ku tare da malam da waɗannan mutane domin ku ga yadda al'amarin ya wakana da idanuwanku.
Ina su kwamandojin? Ku ne wayannan ko? To ina so don Allah in zan yi magana ku ansa kuma. Kuna jin Larabci? To zan yi muku da Larabci, sannan in fassara muku ko ne muku da Fulatanci. Kuna jin da Hausa? Ku ce: Ushhidu Allahumma anni ushhidu in ushhiduka ya Allah ala alla asriqa insanan aw mata'an wa ala alla ashrab al-khamr wa alla azniya wa alla akdhiba wa ashhadu Allah ala dhalik. To kun ɗauki alkali gaban Allah. Ni da ku ranar tashin kiyama Allah zai tsayar da mu. Ya ce ka gani, a gaban Allah mun ɗauki alkawali ba za mu yi sata ba, satan nan mutum ne ko dukiya. Mun ɗauki alkawali ba za mu yi zina ba. Mun ɗauki alkawali ba za mu sha giya ba. Mun ɗauki alkawali ba za mu yi ƙarya ba. Ko kuma insha Allahu ina muku alkawali zan je in ga shugaban ƙasa da kaina, duk wanda aka kama duka a cikinku a dawo da shi, kamar yadda muka ga aka yi wa mayaƙan Delta. Mayaƙan Delta, za mu nemi hukuma ta yi afuwa, ta yi afuwa ga jama'a gaba ɗaya. Wanda aka kama a sake shi domin a zo a samu zaman lafiya a ƙasar nan. Wallahi in ba mu samu zaman lafiya a ƙasar nan ba, ko addinin ba za mu iya ba, balle kuma tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka na gode muku. Insha Allah ku koma gidanku aminin, kuna masu cikin aminci. Kuma insha Allah in kun riƙe wannan alkawali, wallahi ba za ku ga makaruhi ba.
Zan yi amfani da wannan daman wajen kiran sauran al'ummar musulmi mabiya aƙidu daban-daban daga cikin mabiya addinin Musulunci. Dr. Ahmad Gumi ɗan Izala ne, sannan kuma a tsakanin sama da 'yan Izala akwai saɓani mai yawan gaske, wanda hakan ta bayi ga wasu sun bid'antar da shi. Ta kai wasu ma ga kafarta wannan malami. Haka za mu duba mu ga 'yan ɗariƙa ba sa ƙaunar Dr. Ahmad Gumi ko kaɗan. To abin da ya kamata mu ɗauka na izina a cikin wannan lamarin shine, duk inda mutum ya kai da kuskure, to baya rasa kuma wasu alkhairai da yake tabbatarwa a cikin al'umma. Bai kamata a rushe shakhsiyarsa, a rushe alkhairansa baki ɗaya ba. Shi yasa za mu samu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, tare da tsananin ƙiyayyarsa da adawarsa da 'yan Shi'a da yanda 'yan Shi'a suka tsane shi, wanda shine ya wallafa littafi mai suna Minhajus Sunna wajen raddi ga ɗan Shi'ar da ya rubuta littafin Minhajul Karama, wanda masana suna cewa tunda aka yi Shi'a har zuwa yau ba a taɓa samun wanda ya yi wa 'yan Shi'a raddi kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba. To amma tare da haka ya musu adalci. A lokacin da aka yi masa tambaya game da 'yan Shi'a, shin me zai ce game da masu cewa gwanda Yahudawa da 'yan Shi'a? Sai yake cewa ba za ka taɓa haɗa wanda ya yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba da wanda ya kafircewa Annabi Muhammad yake zaginsa. Yake cewa sau da yawa ana samu 'yan Shi'a ko Mu'tazila ko Khawarij su je wani gari na kafirai su yi jihadi ko su yi da'awa, sai a samu dubban mutane sun musulunta a hannunsu, kuma hakan alkhairi ne mai girma. Ya ce mutum ya musulunta ya zama ɗan Shi'a ko ba Khawarije ko kuwa ba Mu'tazile, ya zama gawurtaccen ɗan bid'a dai, hakan ya fi alkhairi da ya zamansa akan addininsa na kafirci. A wani gurin yake cewa A cikin 'yan Shi'a Imamiyya akwai waɗanda muminai ne zahiri da baɗini, saɓanin 'yan Shi'a Ismailiyya waɗanda zallar zindiƙai ne, munafukai ne. Me yasa ya faɗi wannan magana? Saboda su wayancan 'yan Shi'a Ismailiyya, hatta 'yan Shi'a Imamiyya sun kafirta su. Domin na ga littafi wanda Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, wanda Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini matsayinsa a wajen 'yan Shi'a kamar matsayin Imam al-Bukhari ne a wajen Ahlus Sunna. Shine mai littattafai ƙwaya uku: Usulul Kafi, Furu'ul Kafi, Rawdatun min al-Kafi. Wanda a cikin wannan littafi akwai kwaɓa mai yawan gaske da maganganu na fitina waɗanda muke musu raddi a kai. To tare da batan Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, amma kuma za mu samu yawa Qaramita raddi, yana da littafi mai suna Ar-Raddu alal Qaramita, wanda a ciki ya kafirta su saboda mugayen kalamansu da ɓatancin su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan ce ta sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya tashi sai ya fifita 'yan Shi'a Imamiyya akan 'yan Shi'a Ismailiyya, domin su 'yan Ismailiyya kafirai ne murtaddai, amma 'yan Shi'a akwai rarrabewa game da su. Akwai wanda yake jingina kansa da Shi'anci amma kafiri ne, zindiki ne. Akwai wanda yake jingina kansa da Shi'anci mumini ne. Akwai wanda yake jingina kansa da Shi'anci gawurtaccen ɗan biɗa ne. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rarraba su, tare da bayyana cewa ita kanta aƙidar Shi'ancin tushe ne na kaucewa shari'ar musulunci, balma a cikin aƙidun Shi'a akwai abin da yana iya fitar da mutum daga musulunci, amma hakan bai hana yawa 'yan Shi'a adalci ba, ya bayyana na kirki a cikinsu. To irin wannan adalcin shine ya zama wajibi a tsakankaninmu. Duk irin adawa da ƙiyayya wacce kake wa mutum dan kun saba a aƙida, ya kamata idan yayi alkhairi ka fito ka faɗi. Sai dai matsalar da muke samu shine, sai dai matsalar da muke fuskanta shine akwai waɗanda suke fakewa da irin wannan adalcin su riƙa yin mudahana, wato su riƙa rushe mas'aloli da suka shafi addini domin tabbatar da wata maslaha ta neman duniya tsakaninsu da 'yan bidi'a. Har ma wasunsu suka wuce gona da iri, suka riƙa nemawa mutanen da murtaddai ne, kafirai ne, munafukai ne, suka riƙa nema musu uzuri, wai duk da sunan a zauna lafiya, a bar kowa ya aƙidarsa. In kuwa aka ce haka za a yi, wai zaman lafiya shine tushe na a ƙyale kowa ya abin da ya ga dama, babu shakka ba za mu taɓewa Yahuda da Nasara raddi ba. Shi kuwa Alƙur'ani mai girma za ka samu cike yake da raddi ga Yahuda da Nasara da wasu ƙungiyoyin ɓata waɗanda suke tikewa zuwa ga addinin Musulunci. Kaga kenan yin raddi ga wanda ya saba maka, sawa'un Kirista ne ko kuwa Musulmi ne wanda kuka saba a aƙida, hakan ba yana nufin cewa ka ci mutuncinsa ko ka aibanta shi ba, ko kuma hakan ba yana nufin wata hanya ce ta rarrabuwar kan al'umma ce ko wata hanya ce ta kawo rashin son zaman lafiya a tsakankanin al'umma ba. Kawai abin da ake nema, duk abin da zaka faɗi akan wani ya zama kana magana ne bisa tushe da dalili da hujjoji karɓaɓɓu, sannan kai amfani da kalamai waɗanda ba za su harzuka wani ba da sunan ka zage shi ko ka ci masa mutunci. Ko da kuwa zai fusata, sai dai zafin hujjar da ka kawo da dalilansa su sa ya fusata. A taƙaice dai, Dr. Ahmad Gumi ɗan Izala ne wanda yake da wasu aƙidu da wasu maganganu a cikin fatawoyinsa waɗanda suka saɓawa da yawa daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a da ma 'yan ɗariƙa baki ɗaya. Amma tare da haka ga wasu alkhairansa suna fitowa, irin musuluntar da kafirai, gashi ma hatta kai ga mutanen da suke ɗaukar makami suna ta'addanci, suna zub da jinanan mutane, suna garkuwa da mutane sai an ba su kuɗi, gashi sun bayyana tubansu a hannunsa. Ya rage na gwamnati ita kuma ta san wani irin mu'amala ya dace ta yi wa waɗannan mutane waɗanda tuɓaɓɓu ne daga wancan aiki. Ya kamata gwamnati ta je mahallin waɗannan mutane ta samar musu kayayyakin amfani na walwala da sauran abubuwa na gudanar da rayuwar yau da kullum. Domin mafi yawa daga cikin waɗanda suke faɗawa wannan matsala ta garkuwa da mutane da fashi da makami a dazuka, za ka samu Fulani ne waɗanda ke rayuwa a bayan sabara, waɗanda kwata-kwata ba su san menene daɗin rayuwa ba. To irin waɗannan mutanen, duk lokacin da wani maƙiyin zaman lafiya mayan kuɗi ya same su ya ba su makami akan cewa za su riƙa yin ta'addanci, shi kuma zai riƙa ba su wani kaso na abin da aka samo, zai wahala ka ga ba su yi masa biyayya ba. Saboda duk mutumin da yake rayuwa a irin wannan gurin, zaka samu yana da ƙarancin tsoron Allah sakamakon ƙarancin ilimin addini da kuma nisansa da rayuwa irin wacce sauran bil'adama suke gabatarwa. Don haka ya kamata gwamnati ta je ta ba su gudunmawa, ta ba su tallafi, a gina musu makarantu, a samar musu da malamai waɗanda za su ba su wadataccen ilimi, sannan gwamnati ta ba su lafiya, ta ba su magunguna, ta ba su tsaro, duk abin da ɗan adam yake buƙata na jin daɗi da walwala Gwamnati ta yi haƙuri ta samarwa da waɗannan mutanen daidai gwargwado. Domin ra'ayoyikan mutane sun kusan haɗuwa akan cewa dukkan waɗannan ayyuka na ta'addanci da ke faruwa a Najeriya, kama daga kan Boko Haram da waɗannan matsaloli na garkuwa da ɓarayin shanu da sauran ayyukan ta'addanci, sun samo asali ne sakamakon matsin rayuwa da rashin kyautatawar hukuma da uzurawar 'yan kasuwa ga al'umma. Don haka muna kira ga hukuma da ta duba wannan shawara domin tana da muhimmanci sosai da sosai. A ƙarshe, na gode da kuka ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurqan Wal Huda TV. Amma sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko ga wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.